وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكيف تدعو إلى الدنيا دولة من لولاه لم
تخرج الدنيا من العدم.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين
والثقلين والفريقين من ومن عجم.
قرب مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نبينا الأمر الناهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina, da manya-manyan malaman, manya-manyan hakiman, da manya-manyan samari yayyina, muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan majalisi da wannan taro ba don komai ba sai don murna da farin ciki da samuwan shugaba Annabi Muhammad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi domin ya zama rahama ga dukkanin talikai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato Allah yana cewa mu aiko ka face ka zama rahama ga talikai ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance haka. Domin da yawa a cikin mutane akan samu waɗanda suke musa kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahmatan lil alamin. To sai mu ce musu Allah subhanahu wa ta'ala na cewa cikin Alƙur'ani mai girma, qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaga azaba na ina yin mu wanda na so ne, amma rahama na kuma ta gama kowa. Waye rahama? Wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika In Allah ya maka ni'ima, ka fito ka faɗa ma mutane Allah ya maka ni'ima.
fahadis.
Mu ma kasancewar manzon Allah ni'ima da rahama ya sa muka taru domin mu maulidinsa, domin mu faɗa ma duniya cewa yanzu mun yi abin da Allah ya ce fa haddis ɗin. To ko mun yi, mun faɗa ma duniya mun taru ne domin mu murna da samuwar Annabi Muhammad. Kuma Allah na cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode in ƙara muku, in kun ƙi godiya kuma kun san me zai biyo ba, inna azabi lashadid, azaban Allah ne kuma ya san me, kowa ya san me gadadi ne. Wanda kamar yadda na faɗa a baya, za a iya samun waɗanda za su iya cewa manzon Allah ba rahama ne gare su ba ko ga talikai ba. To idan gina mana cewa ba musulmi ba ne, sai mu ce mishi Da ba duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ba yi shi a mutum ba, da an yi shi a dabba. Idan dabba ne kuma ya ce haka, sai mu ce ma dabban to ai da ba duk manzon Allah ba, da an yi ta a dutse. Idan kuma dutse ne, sai mu ce mishi da ba duk manzon Allah ba, da ya zo a babu. Idan kuma babu ne, sai mu ce da ba duk manzon Allah ba, da ba ambace ta da sunan babu ba. Na ko ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun zo ne, Allah ya yi mu ne saboda shi. Mai Imam Al-Busi yake cewa da baitin da muka buɗe wannan karatun shine wa kaifa tad'u ila dunya da wuratu man lawlahu lam tukhruj ad-dunya min al-adl. Manzon Allah da ba din shi ba, da ba a samu duniya ba a halin lokacin tana babu, to aka same ta. Don ka saka manzon Allah ba rahama ne da yake ba, sai mu ce to ai ya zama rahama da yasa aka yi duniya, kuma saboda duniya ne aka yi kakan kakanka, aka yi babanka, kuma aka zo aka yi ka. Bayan a ƙarshe dai ya zama me? Ya zama rahama gare ka. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi rahama kuma gashi mai tausayi ga al'ummarsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan musulmi ne ya faɗa haka, shi kuma mun kawo da musulmi ba, sai mu ce mishi ai hasken da ya gani na addinin musulunci da ba don manzon Allah ba, da bai walƙa wannan hasken ba, sai shi kuma yana kafin. Shi sa manzon Allah shine hasken da ya haska mana hanya. Allah subhanahu wataala yake cewa قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada haƙiƙa tabbas ku sani cewa ja'akum min Allahi nur, haske ya zo muku wai daga waye? Daga Allah ne. Waye wannan hasken? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam kun jama wa yukhrijukum min az-zulumati ila an-nur. Manzon Allah muna cikin duhu ya ganar da mu hanya, ya shigo da mu haske. Muna duhu ya kawo mu haske, muna gaban wuta manzon Allah kawo gaban aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ne yake ce mana waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin neme minan nar fa anqazakum minha. Muna gaba na wuta. Allah yana mana maganar cewa da ba duk manzon Allah ba, mun kasance kafin zuwan manzon Allah kowa na kin kowa ne. A wancan lokacin sai ka ga wato lokacin jahiliya kafin zuwan manzon Allah, sai ga ƙabilu biyu ne, da wannan ƙabilan da wannan, sai a shafa shekaru masu ɗumbin yawa ana yaki, a yi ta kashe-kashe rai. Da za ka tambaya wai duk wannan yaƙin da ake na tara hankali, me laifin da wannan ƙabila suka yi ne? Sai ka an ce ai asalin kakan ƙabilanmu, to kakansu ya harare shi kawai saboda an mishi harara tun kakan kakan kakan, sai a yi ta kashe kawai rayuka. A shafin shekaru ana yaki, kowa ko in kowa yake. Amma da manzon Allah ya zo sai sa mana son juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna gaba na wuta sai ceto mu daga haka, ya nuna mana hanya madaidaiciya. Kuma idan mutum ya ƙara musawa, sai mu ce da ba duk manzon Allah rahama ne ga al'ummansa ba, ba mun kasance kan mutanen Annabi Nuhu ko mutanen Annabi Nuhu ko da sauransu ma. Kisa manzon Allah shi rahimun ne kuma ra'ufun ne kuma shi rahmatun ne. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa da cikin Alƙur'ani mai girma, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim.
Allahu Akbar.
Wato laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku, wato manzo Allah, amma kuma shi ai min anfusikum mutum ne.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mai rahama ne ko mai tausayin al'ummarsa. Domin dukkanin sauran annabawan banda manzo Allah, da haƙurin Annabi Musa da shi da banu Isra'ila su buga shi na a ƙarke ya haƙuri, a ƙarke dai bayan da za a yi sai dai musu addu'a Allah kawai halakar da su.
Hai.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi duk abin da al'ummar shi za su mishi ba abin da ya dame shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da dai Allah ya ba kowane annabi daman addu'ansa da take babba, wato na halakar da al'ummar shi sai bai yi ba, saboda yana mana tanajin wani abu a ranar tashin alkiyama.
Na'am. Allahu Akbar.
Mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Da'ifa. Kowa ya san wannan kissa na Da'ifa. Manzon Allah ya ba su da'awa na su bi musulunci, amma suka sa yara su fara jifan manzon Allah. A wata ruwaya har da jimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo, annabin Allah. Wannan shi Allah ya so kaf. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin haka ya aiko mala'iku nau'i nau'i masu ɗauke da azaba. Wannan sai ya manzon Allah, shin kana so ne a musu ruwan wuta? Ko kana so ne a musu ruwan duwatsuna da a tattatse su? Ko kawai kana so ne ma a musu irin tuyan waina kawai a ɗauka a kifa su, a gama da layin su?
La ilaha illallah.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya yake. Duk irin azaban da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam talla, to manzon Allah ne ta yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai daga hannunsa sai ya ce Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'rifuni aw kama qala. Allah ka gafarta ma al'umma na, wannan mutanen na ai domin su ba su sani ba. Ka ji fa.
Allahu Akbar.
To mu dubi annabi Nuhu da shi da mutanen shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Nuhu ya zama da cewa duk sanda ya je gun al'umman shi ya ce abu Allah, sai ya kawai a sumar da shi akan shi bakin bula kawai. To da annabi Nuhu yayi kawai ya ga ba zai iya haƙuri ba, ya ɗaga hannu kawai ya ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazurhum yudillu ibadaka kai wala yalidu illa fajiran kafara.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Annabi Nuhu shi ba ma iya wanda suka mishi hakan a jihar ta zai kai ba, da iyayen mazan da matan da 'ya'yan da waɗanda za a ma haifa dukansu ya ma addu'a.
Na'am. Na'am.
Saboda ai ya ce ai wala yalidu illa fajiran kafara, ba abin da za su haifa ba ce fajirai kafirai yan uwansu, domin amfanin kale su ai duka kawai Allah ya halakar da su. Amma shi manzo Allah bai haka ga al'ummarsa ba, sai manzo Allah duk abin da aka mishi sai dai ya haƙuri ya haƙuri kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi rahama ne gare mu, kuma shi ga shi mai tausayi gare mu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi ne muka zama fiye dukkanin al'ummai. Domin ne al'umman da annabawa ke son su ba annabta su koma irinmu, su koma mu haka. Domin Annabi Musa lokacin da ya kallo lauhil mahfuz, lauhil mahfuz shine inda ake rubuta kaddaran kowa da abin da zai faru da kowa.
Na'am.
Yana kallowa sai ya ga gashi an sa ummatun muslimatun wa rabbun ghafur. Ga dai wasu al'umma masu ɗumbura zunubi, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai yawaita musu gafara.
Allahu Akbar.
Suna yi Allah ya gafarta musu. A'a, yana gani sai ce to Allah ka sa wannan cikin al'umma na. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na hum ummatu Muhammad. Waɗannan da ka gani su al'umman annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ya haƙura. Idan shi ya ƙara kallon mishi ga wasu al'umma da idan suka yi zakka ba ƙonawa suke yi ba, ba ƴan uwansu talakawa suke yi. Sai ce Allah ka sanya su cikin al'umma na. Allah ya ƙara ce mishi ai kai hum ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya ƙara ganin kuma ga wasu al'umma wanda su idan suka yi fitar da najasa a jikinsu, ruwa kawai za su sa su tsarki. Aka san al'ummar shi. Domin shi a lokacin Annabi Musa, dan mutum ya fitsari ko abin da ke kama da shi, dutse mutum zai sau Ya gwaggwabza jikin shi, in ya ga jini ya fara fitowa to ka fara tsoki kenan.
Na'am.
To ai kaga mu inda mu ne a wannan lokacin ai ba wanda zai iya. To kaga kenan idan mutum ya fitsarin kwance an jina jina. To Annabi Musa yana ganin wannan sauƙin sai ya ce Allah ka sanya wannan cikin al'umma na. Allah ya ce ina hum ummatu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba iya nan ba, abubuwan da Annabi Musa ya gani masu yawa ne. Amma duk ya nemi Allah ya ce al'umman Annabi Muhammad, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe da ta kai ta kawo, Annabi Musa ya nemi Allah kawai shi abin da yake so ya ajiye annabtan ya haƙura kawai ya koma cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya koma yadda muke al'ummar manzon Allah ne. To ko yana so ya koma kamar mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shine anan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ya Musa, na zaɓe ka akan mutane da yawa, ga kan manzo. Ai ba sai ka nemi duka wannan ba, kawai ka riƙe abin da na baka ka zama mai godiya ga Allah. Sannan Annabi Musa ya haƙura, amma shi da tagun Annabi Musa ne ya gwammace ya zama ɗaya daga cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk mun samu wannan daraja ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba saboda ayyukanmu ba. Domin in dai can ayyukanmu ne za mu zama fiyayyen al'ummatai, mu cancanci wannan ba. Domin in mun lura dukkanin laifukan da sauran al'ummai suke aikatawa Allah ya halakar da su kaɗan ne a wannan zamanin. A wancan zamanin bai wace kaga an samu al'umma ba su yi ansa da'awan annabi ba Allah ya halakar da su, ko sun yi luwaɗi ko sun yi girman kai ko wani abu mai kama da haka. To a wannan lokacin abubuwan da suka fi wannan ana yin su ma, ninkin su ma, amma duk da haka mu har yanzu Allah bai halakar da mu ba. Kaga saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan aikin mu ba. Me mutanen annabi Nuhu suka yi? Ba su yadda da abin da ya zo musu da shi ba, suka kafurce.
Na'am.
To ai yanzu ba wanda ba musulmai ba.
Akwai su.
To me yasa Allah bai halakar da su ba?
Saboda
Me mutanen annabi Lutu suka yi? Luwaɗi. Yanzu babu masu luwaɗi.
Akwai.
Me yasa Allah bai halakar da su ba?
Saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara kusanci.
Amin.
Samudawa me laifinsu? Girman kan da suka yi, suna ganin cewa ai su yanzu sun kai girman da ba abin da ya sai jijjiga su a saman ƙasar nan. To da Allah ya tashi nuna musu, sai Allah ya aiko musu iskan zai kawai daga suke kamar leda. Ai kaga wulaƙanta ta kai wulaƙanta. Kaga a ƙarshe girman kan bai musu amfani ba. To a wannan zamanin ba masu girman kan, akwai su, amma me yasa Allah bai halakar da su ba?
Saboda
Saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma iya wannan ba, ai a wannan lokacin akwai wanda duk a wasu al'umman ma da za su ji shi sai su kama baki. Kafiran wannan al'umman ma sai su kama baki. Amma duk da haka Allah bai halakar da mu ba kawai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Sai sa malamai suke ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa magana akan shi la hadda laha, ba ta da iyaka. Sai dai kai iya abun da za ka yi ka ƙala majal ɗin ga wanda zai zo bayan kai, ba dai ka ce ka gama magana a kai ba.
La ilaha illallah.
Don wannan ɓangaren ɓangare ne wanda ba shi da ƙarfi. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana ce mana la ya'rifu haqiqati ghayru rabbi. Wato Ubangiji na ne kawai ya san haƙiƙan na. Kaga kenan ubangijin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya san haƙiƙanin manzon Allah, ba dai mu mutane ba. Mu wannan mu ne za mu san haƙiƙanin manzon Allah? Ina bai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Imam Al-Busi yake cewa Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa kayfa yudraku fi dunya haqiqatuhu qawmun niyam tasallu anhu bil hulami فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sallallahu alaihi
Imam Al-Bushiri ya ce Wai ta ya ma za a san haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan duniya? Wannan duniyar ne za a san haƙiƙanin manzon Allah? Ina bai taɓa yiwuwa ba. Ya ce ƙaumun niyamun tasallu anhu bil hulmi.
Na'am.
Mutanen da suka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil hulmi da fanke fanke, su ne za su san haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Na'am.
Ina. Yace amma in faɗa maka maganar gaskiya, fama bulagul ilmu fihi annahu bashar.
Na'am.
Iyakan ilimin mu da muka sani akan manzon Allah, kurewan shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne.
Kawai.
Amma wa annahu khairu khalqillahi kullihim.
Sallallahu
Amma mu sani manzon Allah ya fifici dukkanin kuma halittar Allah subhanahu wataala. Mutum ne ko aljan, kowane irin halittar Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi shugaban shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda Allah subhanahu wataala idan ya ce a bi shi sai ya ce to shi ma a bi shi. In Allah ya ce wa Allah, sai ya haɗa mana da wa'i'u wasu. Allah subhanahu wa ta'ala ne yake ce mana fallam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba ku kuka kashe su ba, Allah ne ya kashe da kanshi. Abinda kuma ka jefa ya Annabi Muhammadu na jifan da kai to ba kai kai ba, ni ne nai.
Allahu akbar.
Ka gani?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala duk inda ya ambaci nashi to ga manzon Allah, inda manzon Allah ya ce Allah ya ce to ba shi ba shi ne kuma yi. Sai an kana so ka sadu da Allah to ka je mu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi Allah bai san ka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani. To in ka je mishi da manzon Allah shine sai ka samu abin da kake so. Me Allah ke cewa da Qur'ani? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Allahu akbar.
Ka ji fa inda Allah ke haɗa kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Allah ya ce wa litu'minu billahi, ku imani da Allah da manzon Allah. Sai a gaba Allah bai ce tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa ba ko wa tuwaqqiruhu wa, in ji malaman nahwu.
Na'am.
Sai bai nuna ai mutane biyu ba ne, ko sai Allah ya maida mun ko da aure ne ko.
La ilaha illallah.
Ko sai Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu.
Haka yake da.
Ya kai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Sai sa akan dukkanin halittun Allah babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Isa sai dai mutum ya faɗa iya abin da zai iya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka babban gatan da iyaye za su ma 'ya'yansu shine su koyar da su san Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin idan suka musu tarbiyya akan san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to haka yaran za su girma su tsufa da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ai wani karin magana na Laraba suna cewa man shabba ala shay'in shaba alaihi.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya taso akan abu tun yana yawo, akan abun zai tsufa ya mutu yana yin wani abu ne.
Na'am.
Wani karin maganar na Hausawa yana cewa ice in yana ɗanye, ice in yana ɗanye ne ake iya tankwara shi, in ya wuce sai a karya shi. Duk da wannan bai kama da karin magana ba, na dai faɗa ma'anar karin magana amma afuwa.
Na'am.
To kawo su ma yara idan aka sa musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciya tun suna yara, to da su da zuciyansu haka za su taso. Domin ita zuciya yanda kake ƙara girma haka take ƙara girma.
Na'am.
Ɗabi'o'inka ita ce ɗabi'o'inka.
Na'am.
Ita ce dukkanin ɗabi'o'in mutum.
Na'am.
Na haka in ba a mata tarbiyya tun da wuri ba sai ta zama kawai da abin ta dama take. Mai Imam Al-Busiri ke cewa والنفس كالطفل إن تحمله شب على حب الرداء
شب على حب الرداء وإن تفتمه ينفطم.
Ya ce kaga rai kamar jaririn yaro ne.
Na'am.
Idan ka ƙale shi a shan mama haka zai girma yana son shan maman nan.
Haka yake.
Amma idan ka yaye shi fa ya gama yayuwa ke.
Kadimi. Haka yake.
Ita ma haka zuciya. In baka mata tarbiyya tun da farko ba to komai zai taɓarɓare. Amma idan ka fara sa mata son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to komai ya iya biyowa baya. Ka fara sa su manzon Allah ya zama a gaba, sannan saura kuma a biyo shi a baya.
Na'am.
Domin ita zuciya tana da matuƙar hatsari. In baka shirya mata tun da wuri ba, to za ta halakar da kai. Domin ita zuciya da shedan kusan abokan juna ne kawai.
Na'am.
Kawai wannan na jin umarnin wannan ne. Kamar sarki da bafade ne.
Na'am.
Shedan shine sarkin zuciya, shine kuma bafada. Sai abin da shedan ya ce kawai.
Eh, haka yake.
Kaga dole sai an mishi tarbiyya tun da wuri.
Kwarai kuwa.
Mai Imam Albusiri yake ƙara cewa ya a cikin littafinsa. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asima wa in huma mahada kan mushaf ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم.
Fattahimi.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kaga zuciyanka da shidan ka saba musu.
Na'am.
Ko da zuciyanka ta zonar da kai, ta rantsatsa maka nasiha iya nasiha, ko ta gama ko ka ce wannan duk shirme na wurinka, duk ka tuhumce shi.
Cikin banza ne.
In dai ba kai ka mata tarbiyya akan abun ba, ka zo kaga tana ta maka tallan wannan aikin kaza mai kyau ne, to ka tuhumce shi, ka ce da walakin gora miya.
Haka yake.
Dole ko dai saɓon Allah ko abin da zai sa ka wulaƙanta. Ba haka nan ba, wanda ke ɗaukar izini daga shi ta zai maka abin da za ka zama maɗaukaki ko abin da yake umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ba zai yiwu ba, dan haka sai ka tuhumce ta ka ƙi. Ya ce ai ka saɓa ma mai hukuncin, ka kuma saɓa ma waye shi kanshi mai husuma. Domin shaiɗan shine alƙalin, zuciya ita ce mai husuma. To ai wa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami, ka san kaidin makircin mai hukuncin, kuma ka san makircin mai husuman gabaki ɗaya. Na ka sai su saba musu. Domin a jikin mutum malamai suka ce abubuwa biyu ne kawai ke mulki akan mutum. Wayannan abubuwa biyu, da nafsu da kuma mai da abin da ake cewa wa ruhu.
Na'am.
Su biyu ne ke mulki akan mutum.
Na'am.
Kuma koyaushe yaƙi ake yi.
Na'am.
Duk sanda aka yi yaƙi aka yi yaƙi, in nafsu ya kada ruhu, nafsu ne zai zama shugaban jiki.
Na'am.
Shine mai martaba sarkin jiki.
Na'am.
Sai abin da ya ce a yi za a yi. In kuma ruhu ya galaba, shine zai dinga ba da izini.
Na'am.
Dole ruhu zai, dole nafsu zai dinga mishi biyayya.
Na'am.
Sai malaman luga suka ce wai me nafsu? Suka ce ita nafsu yakan ɗau ma'anar jini, kuma nafsu shine abin da ke ba mutum daman jujjuyawa, ka je can ka ɗauki wannan ka sauran da sauransu dai. Shi kuma ruhu shi ke ba nafsu daman ta ba jiki daman ya mammotsa.
Na'am.
Kaya kenan ruhu shine a saman nafsu, tunda shi ke ba da izini.
Kwarai kuwa.
In ji malaman luga.
Na'am.
To amma malaman sufaye da suka zo nan sai suka ce ita nafsu alaƙanta da sheɗan ne.
Na'am.
Shi kuma jiki alaƙan shi da ƙasa ne. Kaga kenan nafsu burin da koyaushe ka zama makaskanci, kai ta saba ma Allah. Shi kuma ruhu mai burin shi? Suka ce alaƙar ruhu da Allah ne. Koyaushe burin shi ka sadu da Allah, ka dinga bin umarnin Allah, ka zama maɗaukaki a koyaushe.
Allah ya saka da alheri.
To kaga tun da aka samu wannan, kaga kullum ana cikin mai kenan, kullum ana cikin yaƙi. Wannan yaƙi wannan, wannan yaƙi wannan. To idan ana kan yaƙi ne, shine wani zubin ka ga mutum zuciyar shi ta ɗan juya ya alkhairi ya shari, ya alkhairi ya shari. To a san da aka gama yaƙin gabaki ɗaya, to idan ruhu ne ya shugabanci akan jikinka, to ka huta, sai ka ta godiya ga Allah, saboda ruhin ka kawai burin shi sa da kai da Allah. In kuma nafsu yayi galaba a kanka, sai kai kuma ka nema ruhin ka kai ya tsaya a ƙasa, ya dinga baka shi ma umarni, yana ƙara maka himman saba ma wannan nafsu. Kuma idan ruhin mutum ya yi galaba a kan mutum, a nan ne za ka ga mutum ya narke a halara ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
A nan ne za ka ga mutum za a mare shi, kaga yana kuka, amma kukan ba wai na ka duke shi ba ne, kukan na Allah sa dai baka ji ciwo ba ne.
Allahu Akbar.
Kaga a wannan lokacin ne mutum zai kashe duka kuɗin shi biyu da komai ya samu ya sayi mashin, ana sacewa ta cewa alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Dama akwai wani makami da kila Allah yake so ya kai ne, kuma ba zai kai ba sai an mishi wannan.
Na'am.
Na'am.
Allah ya zan ce ko zan samu wani maulidi.
Na'am.
Kaga kenan idan ruhu ta yi kalaba, mutum ya zama bawan Allah. Ko yaushe burin shi ya sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa idan kama nafsun ka tarbiya mai kyau akan san wannan Allah, sai ta tabun ka yanda kai da ita. Kuma nafsun ma kala kala ne. Akwai nafsul mutma'inna, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul ammaratu bisu. Idan ka samu nafsul mutma'inna, to wannan za a samu shiri da ita da ruhu. To da ita mutma'inna alkhairin da kawai take nema, ba wani shiri.
Na'am.
Kaga ita ba shi ne a gabanta ba. To kaga da wa za ta kulla abokantaka? Da ruhu kenan. Sai ga mutum koyaushe aikin alkhairi. Nafsu na nama ƙoƙarin, ruhi na nashi ƙoƙarin.
Na'am.
Shi kuma nafsul lawama zuciya ne wanda koyaushe shi ke sa ka yi nadama. Kuma ka san nadama na da muhimmanci. Kan mutum ya ce to ai ba ma amfanin wannan. Ai idan kai laifi da ba duk nadama ba da ƙara yi za ka yi.
Haka yake.
Ai idan kai ne kai nadaman aikin da yi, wato ka gane ka yi laifi kuma ka fahimci laifinka.
Na'am.
Idan kuma ba ka da wannan, shine mutum zai yi laifi kuma bai san cewa ya yi laifin ba, ya tafi a halaka. Da haka idan mutum nafsin da yake da shi ya zamana cewa nafsin lawwama ce, za ta dinga zargin kanta na me yasa na yi kaza, me yasa na saba ma Allah, me yasa ba zan tuba ba, me yasa ba zan tuban da ba zan ƙara aikata wannan laifin ba. Domin malumanmu a koyaushe abin da suke so gare mu shine idan mun aikata laifi mu gane cewa mun yi laifi mu nadama. Ba ka tsaya cewa ba ka yarda ka yi laifi kuma ka ƙi gyarawa ba, ba ka nadama ba, ka tsaya cewa ai ni in kun ga na daina abu kaza kawai sai Allah ya shirye. Ta Allah zai shirye ka? Dama za ka ji gane kana neman dukiya, kana neman kuɗi, ka tsaya a ɗaki ka kulle ƙofa, ta yaya kuɗin zai zo maka?
Ba zai so.
Kana so ne ka kulle ido ko ka kuɗi a hannunka? Ai in ka roƙi Allah sai ka je ka nema, sannan sai ka samu. Wannan ayan da Malam Khalifa ya karanta, na manta farkonta, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kai ma in je ka hau kan hanyar ya zamana cewa neman tuban Allah kake yi, neman gyara kake na wani sabo da kake, sai Allah yi ne, sai Allah ya sa ka tuba, sai Allah ya sa ka yi fentin ka daina wannan aikin. Ba ka tsaya cewa ai hatta kawai ya ne za mu bari, duk sanda Allah ya shige ni zan daina, in bai shige ni ba kuma mu je zuwa. Kaga an samu matsala.
Ƙwarai kuwa.
Da aka kuma koya kama zuciyanka tarbiyya da son manzon Allah, kuma koya ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan soyayya ta maka amfani koya kake.
Na'am.
Koya kake.
Na'am.
Mu duba Abu Lahab. Manzon Allah na da maki kamar Abu Lahab? Ba shi da shi.
Babu.
Shin ba akan Abu Lahab ba ne Allah ya halasta mana tsinuwa a sallah kuma sallah mu ta yi ba?
Na'am.
Da Allah ya ce tabbata la ilaha illa wa tabba. Ko ba shi ne ba?
Shine.
To amma malamai sun ce mana duk ranar Litini ana so yake mishi azaba. Wanda fa Allah ya tsine ma, wanda ya zama babban makin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai da nisa, saboda ya taɓa yin maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zo za su tambaya ta ya Abu Lahab zai maulidi ma, to farko ma kenan. Idan aka ce Maulidin Manzon Allah, ba wai dole sai ka yi yanka, ka yi abubuwa masu yau haka ba. Murna da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi ne.
Na'am.
Kuma shi da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka kawo mishi labarin cewa Aminatu Haifa ɗa namiji, wato matar ɗan uwan shi ta haihu, ya yi murna, ya ‘yanta baiwan shi, ya soke raƙumi ya ba mutane saboda murna. Bai maulidi ba?
Yayi.
To wannan ne yasa duk ranar Litinin ake tsauke mishi azaba. Kuma shi ya yi murna ne ba da an samu manzon Allah ba, ya yi murna ne dan an samu ɗa namiji ta wurin ɗan uwan shi.
Allahu Akbar. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga amma da ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne fa, ranar shi zama babban maƙiyinsa. Amma wani mawaƙi yake ce mana: Iza kana haza kafirun ja'a zammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukhalladi ala annahu fi kulli isnaini da'iman yukaffifu anhu bisururi bi ahmadi فما ظن بالرجل الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا.
Allah kara
Yace idan wannan Abu Lahab kafiri ne, kuma Allah ya tsine miki a cikin Alƙur'ani da cewa tabbata da Abu Lahab wa tabba.
Na'am.
Duk da haka cewa a can na ce ala annahu, amma afuwa a ta annahu ne na ce ala annahu. Ya ce ya zo cewa duk ranar Litini Abu Lahab ana rangwanta mishi a azaba.
Na'am. Na'am.
Wannan kafiri fa ke. To ina ga wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu yana musulmi, ya kuma zama koyaushe cikin murna da samun manzon Allah yake. Shi ba iya Litini ba, shi dukkanin kwanakin shi kwara bakwai da muke da suna satuttuka koyaushe cikin murna yake. To wannan mutumin a ce ma bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bar shi a irin na Abu Lahab bai shi kuma sai bai na kwanan me sai bai na kwana ɗaya ba, sai na kwanaki bakwai.
Na'am.
Kaga ba shi da wuce ke foko. To sai kuma ya haɗa da imani da manzon Allah, ya yarda da Allah da manzon Allah, kuma ya mutu yana turban addinin musulunci.
Na'am.
To ya kake tsammanin wannan mutum?
La ilaha illallah.
Ka kenan duk masu wai da awon cewa maulidi kaza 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 kaza, duk kaga mutum na wannan, to yana siffanta kan shi ne da waɗanda ba su ji daɗi ba da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kuma kaga yana murna da samun manzon Allah, to yana siffanta kan shi ne da waɗanda suka yi murna da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wanda kaga bai jin daɗi na an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan dan uwan shi ne.
Na'am. Yake.
Wanda kuma suka yi murna, to su ne sauran dukkanin halittun da suka yi bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Mai Shek Badru bin Sidi ne ke faɗa mana a cikin littafinsa.
Na'am.
Warannati shaidani jara'azi musha'ani min aujahi burhani li uzni ma qad yanjali yani atu rabi'i bil hadi shafi'i bil mantiqi al-badi'i abi biha mu'ammali. Yace shaidanu ne kawai a ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi kururuwa da su da shedan, saboda babban al'amari ya faru.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan duk saura fa farin ciki aka yi. Duk wanda bai jin daɗi da samun manzon Allah, to ya zama dan uwan shedan mai murna, kuma ya zama waɗanda suke bishara da lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saka.
Shi zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk sanda ka so shi, soyayyar nan sai ta maka amfani. Imam Alfazazi yana ce mana haramun alaihi naru qalbun ahabbu. Kuma yana cewa uiddu li awali qiyamati hubbu fa hasbi fali minhum wala suwajj. Ka faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Imam Alfazazi ya ce manzo Allah shine annabin da in dai ka so shi, to wannan zuciyan da ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wuta ta haramta gare ta har abada, in dai ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulun karimun ma asaqatu rabbuhu, manzon Allah bai taɓa sabon Ubangiji ba.
La ilaha.
أعد لأهوال القيامة حروبه وحسبي فليمه ما لا ثم ملجأ. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yace kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkanin abin da nake yi, wato Imam Alfazazi ya ce duk abin da yake yi, duk abin da ya tana ranar tashin alƙiyama ba komai ba ne ba zai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk tsanance tsanance ran tashin alƙiyama, duk rigingimun duniya, kai komai a rayuwar shi abin da ya tanada da zai sadu ga Allah shine shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyar shi na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka abin da ya tanada ke kuma wannan soyayyar nashi ga manzon Allah shine mafakan shi, kuma shine wurin ɓuyan shi, kuma ya ishe shi wa hasbi, ya ishe shi. Dan haka idan muka so manzon Allah, soyayyar nan za ta mana amfani. Don malamai suna cewa akwai soyayya tsakanin babba da na ƙasa. Idan na ƙasa na son na sama, to soyayyar za ta mishi amfani. Amma in na sama na son na ƙasa, sai ba za ta mishi amfani ba. Wasu za su iya cewa ya haka. Mu duba misali da mahaifi. Idan mahaifi na da yaya biyu, dole za a samu wanda ya fi so a ciki. To idan akwai wanda baban ya fi so, shi kuma bai son baban, to kaga baban shi ke son shi ne na saman, na ƙasan kuma bai son ba ta mishi amfani ba. Sai kaga yana son yaron ne amma yaron bai son sa. Ko yaushe yaron cikin ja mishi bala'i, cikin yin abin da baban bai so. A ƙarshe ba zai samu albarkan baban ba. Sai ga kuma ƙila cikin ƴaƴan wanda aka fi ƙi, wanda baban bai son shi, ƙila kullum cikin zagin shi yake, amma koyaushe tun da shi yana son baban sai abin ya mishi amfani.
Haka yake.
Sai ya ta mishi amfani. Ya zamana koyaushe albarkan baban da komai na baban kuma ya faɗa wa kai, a rasa kuma taya.
Haka yake.
To shi ma manzon Allah, duk sanda manzon Allah ya maka, in dai ba kai ne zaka ce kana son shi ba, ba zai maka amfani ba. Dan haka gwanda ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Illa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kaɗai wanda duk sanda zaka mishi ba zai taɓa maka amfani ba, in dai ba shi ne ya so ka ba. In dai Allah ya so ka, to ka gama.
Shikenan.
To ta yaya za ka yi Allah ya so ka? Ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka so manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka yarda da kai. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowane fanni ya fifici kowa da ma dukkanin annaba. In mu'jiza ne, in sadaka ne, in ma me, in ma kyau ne, manzon Allah ya fifici kowa. Wa ke magana ta Annabi Yusuf.
Wallahi wallahi.
So Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was uniquely beautiful. He's the one that saved us from darkness and guided us to right path. His teachings continue to inspire, and his legacy is timeless. His caring for others even when struggling with hunger himself. That's why Hassan bin Sabit once says, وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَلِدُ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرِّئًا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. That Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in terms of your beauty, he said that a beautiful person like you, eyes have never sighted. Never. And a good person like you, a kind person like you, mothers have never born such.
Na'am.
You are born purified from every illness as if you were created the way you wish. Imagine Allah subhanahu wa ta'ala created you the way you wish. Will you be short? Will you be black? Will you be ugly? Never. So like this Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as if he is created the way you wish Allah to create you.
Na'am.
And in terms of worshiping Allah, Prophet Muhammad is better than anyone. That's why Sheikh Imam Al-Busiri says, ظلمت سنة من أحيا السلام إلى أن اشتكت قدما الدر من ورمي. That I have wronged the sunnah Of who enlivened his dark night by praying till when his feet complain of painful swelling. This is Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma manzon Allah ya fara bautan Allah har sai kafar shi ta kai kara na painful swelling, zafin kumburan da take yi, ta kumbura, ta kumbura. Amma manzon Allah bai gane ta bai ba ta hutu ko yaushe cikin ibada aiki. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa Allah ya ce li yaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, ko wani bai taɓa yin ba ko ba zai taɓa yin ba. Ko manzon Allah ko yaushe yana cikin istighfari, ko yaushe yana cikin bautan Allah. Yanzu idan mu ne Allah ya ba mu dama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce maka li yaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika, ai ka san mutum an gama ibada ko.
Ai shikenan kuma.
To amma manzon Allah da wannan kullun cikin istighfari, kullun cikin bautan Allah, kullun cikin san mu zama cewa mutane masu son zaman lafiya da kuma aminci. Ko malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan daraja da ya samu ai wani tuta ne, wani alam ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi. Dukkanin annabawa ba wanda ya cimma wannan tuta sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko manzon Allah ba shi ya je mata ba. Domin kaf dukkanin annabawa wai Khalilullah Annabi Ibrahim shine wanda annabawa kowa sai da ya zo gab da wannan tuta ta girman da annabi zai zama fiye dukkanin halittu.
Na'am.
Tutan abun mamaki da kanta sun rugun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya shi ne na ƙarshen, amma gashi a falila na ƙarshe. Huwa al-akhirul ma'dudi fil fadli awwala. Gashi a idan annabawa na ƙarshe a falila gashi na farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Me ma alfara zai ke cewa li takhsisihi fawqal khususi maziyatun sanatuhu ilaiha qismatun azaliyatun makanatuhu fil mursalina aliyatun ila raduhu yasar wa aqlan jaliyatun fala الوهم يستولي ولا الشرك يقرأ لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace lidda khasisihi fawqa al-khususi masiyatu. Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a saman keɓantan keɓanta ka faji Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani annabi Allah ya shaka a ce keɓanta saman keɓanta?
Babu.
Babu shi sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya ce sannatu ilaiha ismatun azaliyatu. Wannan rabon na Allah na tun fil azal, to ai ita ce ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ya je mata ba, ita ta zo wurinta.
Haka yake.
Ita ta zo wurin me shi, wato Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa manzon Allah ya fifici dukkan su annabawa. Kuma a ƙarshe, kamar yadda kowa ya sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala aiko shi, mun faɗa a baya cewa da manzon Allah ya zo kowa na cikin ƙin kowa ne. Amma saboda manzon Allah, Allah ya ce fa asbatum bi ni'matihi ikhwana, sai muka zamo ƴan uwa, muka yarda da cewa al-muslimu akhul muslim. فلذلك أستعمل هذه الفرصة لدعو إخواني المسلمين عن شيء له أهمية غاية، وهو حول الوحدة. يجب أن نعلم بأن الوحدة مصدر القوة، وإن اتحد المسلمين، أو أقول إن اتحد المسلمون، فلا يوجد أي قوة كافية لحجمنا والانتصار علينا، لأن الله سبحانه وتعالى يقول في قرآنه الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأيضا الفرقة سمة لغير المسلمين.
Na'am.
يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
هذا يعني أن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا من المشركين. فإن فرقنا ديننا وكنا شيعا وكنا نكفر إخواننا، هذا يعني بأننا فعلنا ماذا؟ صرنا كالمشركين الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. وأيضا يقول معلم: تقاتلنا طفولتنا وأفكار تعلمنا مبادئها على يدكم أيا حكام أمتنا.
نعم.
ألستم من تعلمنا على يدكم؟
نعم.
تعلمنا مناهجكم؟ ألستم من تعلمنا على يدكم بأن الثعلب المكار منتظر سيأكل نعجة الحمقى إذا للنوم ما خلدوا؟ ألستم من تعلمنا على يدكم أن اعتصموا بحبل الله واتحدوا؟
نعم.
لماذا الفرقة الحمقاء تحكمنا؟ لماذا؟ أي أن الثعلب المكار هو منتظر فقط لأكل النعجة الحمقى إذا للنوم ما خلدت. هذا يعني أنه وجد الفرصة، إن نامت وحدها فسيأكلها.
نعم.
ولكن إن اتحدنا فلا يوجد أي قوة كافية لهدمنا والانتصار علينا. وأيضا يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم لنبيه الكريم هذه الآية: لست منهم في شيء، إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. أي ليس لك أمر على الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. فلذلك إن كنا نريد أن يفتخر النبي صلى الله عليه وسلم بنا، فما الذي سنفعل؟ علينا أن نتحد. ولكن ترى الآن إزالي يكفر الشيعي، وشيعي يكفر إزالي، وإريكي يكفر إزالي أو شيعي. وحتى ترى في الإزالة هناك إزالة كدونية وهناك إزالة جوسية، وبينهم أيضا كل واحد يشتم الآخر.
نعم.
بعد أننا نعلم بأن ديننا دين الإسلام هو دين واحد الذي كنا فيه.
نعم.
فلذلك يجب علينا أن نعتصم بحبل الله، يجب علينا أن نكون كما وصفنا النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تواددهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضوا تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Manzo Allah ya ce su musulmai fa kaman jiki ne, duk sanda wani gaba ɗaya ya samu matsala to duka jiki sai ji ya samu matsala. Na Allah mutane na tambaya, idan mutum ya yi ɗan kankan yana iya bacci?
Na'am. Ba zai iya ba.
To me haɗa ƙafa da ido?
Ƙwarai kuwa.
Ai idon wane kulle ya ji daɗin bacci shi, ai ba zai ji ba, saboda haɗin kansu ya sa wannan na samun matsala duka kawai su hargitse. To haka ya kamata musulmai mu zama. Duk sanda aka taɓa ɓangare ɗaya wani janibi a cikin mu ji kamar dukkanmu aka taɓa. Dan idan ba ma haka to maƙiya addinin musulunci sun samu daman nasara a kanmu. Ai ga abin da ya faru da Sheikh Jafar mun gani ta ɓangaren Izala. In ka ji daɗi kana kirkashe dariya sai mu ce ai ga abin da ya faru da yan Shi'a. In ka ji daɗi sai mu ce ga abin da ya faru ga yan Tudun Biri masu maulidi. Ka gani duka ɓangaren da a cikin muna haɗa fa aka maɗaya dukkan mu muka nuna cewa ɗayan musulmai ne, abun da ya haɗa mu ya fi abun da ya raba mu. Aga mun haɗe za a rasa ta ina ma za a fara da suwa za a fara. Don haka idan muka haɗa kai muka bi abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, to makiya addinin musulunci ba su da hanyar yin nasara da yau. Kuma wannan zaman lafiya da haɗin kai abin suwaye, abin musulmai ne.
Amma yanzu musulman ba sa haka, sai wanda ba musulman ba. Abin da zai sa mu gane cewa idan mun haɗa kai za mu fi ƙarfi shine Yahudawa mun dai san ba sa ba Yahude bai da ba Nasare ba, ba Nasare bai da ba Yahude ba, yaƙi ne tsakaninsu.
Ƙwarai kuwa.
Amma tun da suna so su cimma muradinsu, suna so su mulka duniya, sai suka yi ne, sai suka haɗa kai. Yanzu ai gashi nan sai ga bai Yahude tare da ba Nasare a gona kamar ba shi ba, saboda kawai su cimma muradinsu. Don haka mu ma in dai muna so mu cimma muradin, in dai muna so kar su ɓata addinin musulunci, to mu haɗa kai. A nan ne za su gane cewa ashe muna da ƙarfi. Don haka haɗin kai shi ne maslaha a kowane abu. Duk abin da zai jawo babban kai, manzon Allah ya so wannan. Yanzu mutane ga tambaya.
Na'am.
Idan aka ce a gidanka kana da 'ya'ya biyar, kowa kawai kafin kowa yake.
Na'am.
Ɗayan shi yana ganin duka hudun kowa kawai kafiri ne, kowa kawai shi ne musulmi a cikinsu.
Na'am.
To dan Allah kai da kake ubansu zaka ji daɗi?
Za ka ji ba.
Kaga kai ma kenan akwai wanda ba ma musulmi ke ɗaukan ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka ba taɓa jin daɗin su ba, ba za ka taɓa alfahari da su ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da
To idan kuma aka ce wani 'ya'yan duk da bambantan fahimtunsu sun san cewa abin da ke haɗa su mutunci ne tsakanin juna, ba ta faɗa da juna. A cikin in sun fita waje, kana ganin wannan akwai haɗin kai, sai an matsalolin cikin gida. Na Allah wa ka alfahari da ƴan gaba?
Za ka yi.
To mu ma haka in muna so manzon Allah ya alfahari da mu, mu haɗa kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine manzon Allah zai ji daɗi, shine za mu ɗau yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mu. Ba nan zan dakata, amma kafin in yi conclusion, yanda Malam Khalifa, wato yanda ake ce ma wilaya, ya nema cewa mu ba da wani ajiya na
Karatu.
laƙanin karatu ne ba? Ne na laƙanin karatu wanda ya kamata ‘yan uwana yara su dinga yi ko a dinga musu saboda ƙarin kaifin basira da tunani da kuma fahimtar karatu.
Na'am.
To malamai suka ce idan iyaye suka tashi da sassafe, tun kafin su ci komai, tun kafin su sha komai, tun kafin su wanke bakinsu, wato da miyan bakinsu da na ɗanɗan ka a bari ya ci komai, sai a karanta wannan aya, wa allamnahu min ladunna ilma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba a za a tufa mishi ba, a'a, ƙirjin yaron za a karanta so bakwai a totofa a ƙirjin shi, wa allamnahu min ladunna ilma, wa allamnahu min ladunna ilma, har kafa bakwai.
Na'am. Na'am.
In an gama sai a tofa a kirjinsa, sai a shafa shi a ƙirjin shi ya bibiye ko ina.
Na'am.
To Allah zai ƙara mishi hasken ƙirji,
Na'am.
Na.
Allah zai ƙara mishi ilimi da dumi kawai daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya saka.
To gane cewa wani abu in bai sani ba Allah ya isa da shi.
Saka. Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.
To Allah ya biya bukatu yadda muka taru a nan lafiya, Allah sa tashi wannan taro lafiya.
Allah ya saka. Amin.
Muna roƙon Allah ya cika zuciyoyin na
Dandaro.
ya cika zuciyoyin da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kwamitin wannan maulidi da aka yi a wannan guri wanda ake cewa ɗan duhu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya mu kowa bukatun shi.
Amin.
Sannan kuma Alhaji Ibrahim muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi na dukkan hidimomin da duk inda ya cire ₦5, Allah mai da mishi da miliyan 5, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma akwai wani nasiha da nake so in yi ma Alhaji Ibrahim, sai dai ya haƙuri a kasancewar shi uba namu na saboda abin da lokacin ina shingiɗe na ji yana magana akan ruwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, wanda kowane mutum na san cewa ba zai ji daɗi ba a ce ya gama kashe kuɗi, an gama decoration ɗin wuri, kawai ruwa ya sauka ya ɓaɓɓata komai.
Na'am. Na'am.
Na san mutum ba zai ji daɗi ba, amma mutum ya kamata ya sani cewa abin da Allah ya hukunta ke, kuma Allah duk abin da ya so ya yi baka isa ka ce komai ba, ko ka ce ba amfani da zai yi a wurinsa, dan yana yin abin da ya so ne a san da ya so kuma ga wanda ya so.
Gaskiya ne.
Na haka dole haka nan za a yi abin da dukkan abin da Allah ya yi. Kuma kamar lokacin ina shingiɗe, Malam Khalifa yana ta ce mishi Allah ka sa hakan ya zamo shine mafi alkhairi.
Shi ya zama.
Kuma kasancewan shi hakan gashi yanzu kuma ya zama shi ne mafi alkhairi.
Ya zama alkhairi.
Kuma in zan iya tunawa, akwai wani kissa wanda ta yi daidai da abin da Malam Khalifa yake faɗa ma Alhaji Ibrahim. Daidai kusan abu ɗaya.
Na'am.
Domin an yi wani sarki yana da masarauta, iya masarauta babba.
Na'am.
Amma ya gwammace akan ya ce a je a mishi farauta, wanda ya tashi musamman yana matsayin sarki ya je daji shi kaɗai ya ta farautar shi ya dawo.
Na'am.
Duk naman da za a kawo ya ce ba zai ci ba, naman farautar shi zai ci. Amma ba shi kaɗai yake fita ba, da shi da waziri kawai yake fita. Duk sojojin ƙale su yake, daga shi sai wazirinsa. To idan ya samu ya ɗauka kibiya ya seta ma abin farauta, idan bai samu ba, ai sarki ne ba zai ji daɗi ba. Sai ya sai wannan wazirin ya ce, ai insha Allahu wannan zai zama shi ne mafi alkhairi. Sai ce to ya ƙara yi, ya ga bai samu ba, ya ta ce mishi ai ƙila shi ne alkhairi, ai ƙila shi ne alkhairi. Da jiji yake yi, sai wata rana sarkin ya zo yana ɗan fere kibiya da zai je ya ci gaba da harbo tsuntsaye. Yana cikin ferewa sai fere ya tsaye shi, ko ya ta fita. Ya wani tumurmuka fuska ya kalli waziri, ya ji ka ce mun abin da kake faɗa. Sai ya ce Allah sa shi ne mafi alkhairi. Ki ban gane Allah sa shi ne mafi alkhairi ba. Me alkhairi a cikin yatsa ya ta fita? Me alkhairi? Sai ya ce to Allah zai sa aka ce a kai ko bakanta mun rai kake yi. Ya ce kai a kama shi. Aka kama waziri. Waziri ya ce to Allah sa kama ni ma dai da aka yi wa shi mafi alkhairi. Ya ce kai dai ka sani. Aka da aka kama sarki, hannun shi ya warke. Bayan haka ya koma yana zuwa daji shi kadai ba tare da kowa ba, saboda ba waziri. To da ya zo sai wasu mutane kuma suka ta kawo shi. Su kuma mutanen suna ba ma allolinsu hadiya ne da mutum. Mu muna so mu kusanta ga Allah, ranar ilimi ake yankawa.
Rago.
Yawa suna gora sauransu dabbobi dai. Su kuma a'a, mutum za su yanka, shine sun ba Allah su hadiya. To da suka zo, shi ba san sarki ba ne, kuma gashi ba kowa.
Na'am.
Aka kama shi, aka tukwikwiye shi.
Ba sani ba.
Aka zo an sauka za a yanka shi, kawai ne ce a dakata. Mu abin da muke yi shi ne, in dai za mu ba allolin mu hadiya, muna son complete mutum ne wanda bai da illa. Shi kuma na amin shagun da ne. Alkhairi ya zo ko bai zo ba?
Ya zo.
Alkhairin nan ya sa ba kashe shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Aka ce to je ka, kai na ƙasashe ne. Yana jin haka sai ya ce to maganan waziri ga shi cirewan yatsa ya zama amfani da tun yanzu na mutu.
Ƙwarai kuwa.
Sai mun waziri ya ce a fito da shi, ya ce a shi maganan ka gaskiya ne, to amma ka ina tambaya da zan sa ka a prison, ka ce ala sa shi ne mafi alkhairi, me kasancewan shi alkhairin a nan? Sai ce to alkhairin shi ne da a ce tare da kai nake, ai ni complete ne, ai ni sai a yanka ni kenan. To amma ka da ban zama tare da kai ba na zama a can, alkhairin kenan. Da haka wannan taro da aka yi, Allah ka saka wa Malam Ibrahim da alkhairi, Alhaji Ibrahim da alkhairi, kuma Allah ya kawo mishi haƙuri, kuma duk inda ya kashe wani abu Allah ka ninnin ko mishi, kuma Allah ya sa komai ya faru ya zama shi ne mafi alkhairi. Alfama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. أيا أيها الممدوح يا أفضل الورى، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، سرك بالذات العلية باسمها وبالغسل والبيت الحرام وبالقرى، وأوكل نفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن قرى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة، وصلنا جميعا عن غرور وعن أهوى على أحمد في كل بدء ومختم، صلاة وتسليم ومدى الدهر والدنيا. اللهم صل على أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhaji Ibrahim ya ce yana da magana ɗaya da zai ɗan yi. Da bismillah.